Gaba ɗaya ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO ta yi watsi da zarge-zargen da jagoran mulkin soji na Nijar, Brigadier Janar Abdurrahman Tiani, ya yi wa gwamnatin Najeriya. A cikin wata gajeruwar sanarwa mai ɗauke da manya-manyan kalmomi, ƙungiyar ta bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ce ta kaɗi matuƙa kan zargin da ake wa Najeriya da ma ƙarin wasu mambobinta. Sai dai ƙungiyar ta ECOWAS bata ce komai kan zargin da Janar Tiani ya yi mata cewa tana fatan a tunkuɗe shi daga mulki ba. Amma ƙungiyar ta ECOWAS ta fito ɓaro-ɓaro a sakin layi na biyu na sanarwar, tana mai cewa babu ƙamshin gaskiya a zargin kitsa wata maƙarƙashiyar ayyukan ta'addanci da ake wa tarayyar Najeriya. Ƙungiyar, wacce a baya ta ƙaƙabawa Nijar takunkumi domin ladabtar da sojojin da suka yi juyin mulki, ta ce an kwashe shekara da shekaru Najeriya na tallafawa ayyukan samar da zaman lafiya da bunƙasa tsaro a ƙasashe daban-daban, ba ma a cikin Afirka ta Yamma kaɗai ba, har ma da nahiyar Afirka gaba ɗaya. Ƙungiyar, wadda a Faransance ake kira da CEDEAO, ta ce nasarorin da rundunar haɗin gwiwa ta samar da zaman lafiya ta MNJTF, wadda Najeriya ke jagoranta, ta samar, ta nuna a fili jajircewar shugabannin Abuja wajen samar da zaman lafiya da tsaro a ƙasashen yankin. A bisa wannan ne ECOWAS ta ce babu yadda za a yi ƙasa mai hangen nesa da nuna dattako gami da yawan kyauta kamar Najeriya a yi ƙoƙarin alaƙanta ta da ɗaukar nauyin ta'addanci. Ƙungiyar ta kammala sanarwar tata da kira na musamman ga mambobinta da su kyautata alaƙa da maƙwabtansu ta hanyar tattaunawa ta fahimtar juna. Ta kuma yi wa mambobin nata nasiha da su guji yin zarge-zargen da suka san ba su da tushe ballantana makama. A cikin makon nan ne dai jagoran sojojin da ke mulki a Nijar ya fito da zarge-zargen a kan Najeriya, inda yake cewa:
Baka ga ba Macron ya yi kiransu, Tinubu ya je, Talon ya je cikin wannan watan.
Talon ya je.
Talon shiga shi ta tare kenan. Tinubu ya tahi, shi ya tahi Talon, Alassane Ouattara ya tahi, duk Faransa sun ka tahi. Rahoton da muka samu ga manyan 'yan ta'addan nan da muka kama, sun ka ce muna to akwai wata shawara da ake yi, amma shugabannin Najeriya sun san da ita. Shine akwai wani daji da aka ce ma Gaba Gaba nan wajen Sokoto ga gayinsu yake. Dajin nan ana son a maida shi tsibiri ne na 'yan ta'adda waɗanda aka ce ma Lakurawa. Wannan rijejeniya buɗewa wurin da aka ce ma na Lakurawa cikin dajin Gaba, can za a buɗewa wani tsibiri, wani gungu da 'yan ta'adda ne za su watsuwa. Wannan Sokoto ne, Zamfara ne, Kebbi ne, duka za su watsuwa. Amma ya ce muna wallahi shugabannin Najeriya suna da labari. Nuhu Ribadu shi ma ya san da zancen, shi har yanzu ma yana bisa karaga, shi ne a National Security Advisor, shi ne mashawarcin shugaban kasa Bola Tinubu Akan sha'anin tsaro.
akan sha'anin tsaro.
Duk sun san da zancen, kuma duk sun kai shiru da zancen.
Suna ci
Nan ne mun ka gane kenan harakan nan kihi tun ga kai ne ya ruɓe.
Ya ruɓe.
Ba wuciya ce ta ruɓe, kan kihi ne ya ruɓe. Da mun ka gani wannan, mun ka ce to mu mu ɗauki matakai. Lakurawa wannan in an kasu, menene abin da za a ba su, aikin da za a ba su su yi? Bututun manmu Farans waɗanga da annan cikin Benin, ina zuwa ga Benin don in gaya ma zoben da sun kai muna.
Suka yi muna.
Bututunmu na mai, cikin watan Mayu sun ka fara cewa a ɗauko musu rahoto bisa bututunmu na mai, duk inda yake shiga cikin bushiya, cikin kwayi, kamar inda adda itace da yawa, cikin gumbi, a gaya musu.
Sai dai kuma gwamnatin Najeriya ta yi gaggawar watsi da waɗannan zarge-zarge, tana mai cewa bata kulla wata alaƙa a bayyane ko a ɓoye da ƙasar Faransa ko wata ƙasa da zumar ɗaukar nauyin hare-haren ta'addanci ko yamutsa jamhuriyar Nijar ba. Kamar da yadda Malam Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin mashawartan shugaban Najeriya kan harkokin yaɗa labarai, ya yi ƙarin haske bayan sanarwar ta gwamnatin ta Tinubu.
Su waɗannan da suka ci amanar ƙasa, suka ci amanar mutanen da suka amince musu, suka karɓi mulki da ƙarfin tuwo, kuma suka ƙi su faɗi ma yanda za a yi su koma kan mulkin farar hula, su ne ya kamata a ce an zarga, su ne ya kamata su ba da bayanan gaskiya ko kuma su yi abin da yake ya dace. Ba wai kullum su riƙa a wato nuni ga waje Su riƙa nuni ga wasu waɗanda ba su ne suke a mutanen Nijar, suke shugabantar mutanen Nijar ba, amma a riƙa cewa kullum su suke da laifi akan abubuwan da suke faruwa a Nijar.
A taƙaice dai ku gwamnatin Abuja, gwamnatin tarayyar Najeriya, ba ruwanku da abin da ke faruwa a Nijar, ba ku da laifin komai kenan.
A ƙwarai kuwa, ai to me ribar, ka gane, a hankalce ma idan ka duba me ribar Najeriya idan aka samu tashin hankali a Nijar? Ba mu da riba, saboda ai babu yanda za a ce gidan maƙocinka da wuta ka ce wai kai kana kwanci hankalin ka yi bacci da munshari.
Shugaban mulkin soja na Nijar ya magana akan cewa kamar mai baiwa shugaban Najeriya shawara a harkar tsaro Malam Nuhu Ribadu da tsohon shugaban hukumar leƙen asirin Najeriya Malam Ahmad Rufa'i kamar suna da masaniya waɗannan abubuwa, har ma ya zargin cewa shi tsohon shugaban hukumar NIA ya je Nijar ya gana da 'yan ta'adda da suka ba da bayanin cewa lallai abin da yake faɗi gaskiya ne. Ku Abuja ya kuka kalli waɗannan mutane da ya kira ya ce ma har su shaida ne, sun san abin da ke faruwa?
Wannan, ka gane, magana ce kawai wadda yake yana yin ta domin kawai ya ɗaura musu jakar tsawa da ake cewa. Yana ƙoƙarin kawai ya yi abin da ya kira suna abin da a turanci ake kira name dropping, wato kawai ka ambaci sunayen mutane don dai kawai ka jaza musu baƙin jini ko kuma ka sa a yi wani abu ko kuma ka sa mutane su tsane su.
Yanzu dai masu sharhi da ma talakawan ƙasashen Nijar da Najeriya, waɗanda aminan juna ne na tsawon shekaru, sun zura ido su ga yadda wannan takun saƙa na diflomasiya zai ƙare. Amma dai wasu na gargaɗin wajibi mahukuntan ƙasashen biyu su kai zuciya nesa domin ci gaba da dambarwar ka iya gawurta ya wuce tunaninsu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.